Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama. Mutum na biyu, annabi ya ce wani mutum ne ta'allama al-ilma, da ya tsaya ya koyi ilimi na addini, wa 'allamahu, kuma ya koyar da addini. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Za a zo da shi. Wannan zuwan da za a yi ba malami ba ko annabi ne sai an zo da shi. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai na tambayi duk al'ummar da na turo manzo wajensu. Sai ce wala nas'alanna al-mursalin, shi ma manzannin Allah ce sai na tambaye su. Ba mun karanta da ku a nan ba yadda aka tsaida annabi Isa ake mai tambayoyi? A hajjin bankwana na annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa, ya ce musu wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Ya ce musu ranar alkiyama Allah zai tara ku ya tambaye ku, ku yi comment a kaina, yaya na zauna da ku, yaya na karantas da ku. Annabi ya ce ku gaya mun me da ku gaya ma Allah. Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce da a tara ku a ce ku yi bayani a kaina ranar alkiyama, yaya halina, yaya na zauna da ku, yaya na yi mu'amala da ku, yaya na yi da'awa, yaya na karantas. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun in ji me da ku gaya ma Allah. Qalu nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce za mu gaya ma Allah abin da ya aiko ka da shi na manzanci, ka gaya mana, ka mana nasiha, amanar da take wuyarka ka sauke. Suna wannan maganan, annabi sai ya daga yatsansa sama yana Allahumma shahid, Allah ka shaida, Allah ka shaida, ka ji sun ce abin da ka aiko ni da shi na yi yadda ya kamata, Allah ka zama shaida na. Gashi nan suna faɗa. Za a kira kowa, da a kira kowa, za a kira kowa, da a kira kowa. Kawai wadda ya taɓe shi ne wadda yake jinkirta ya gyara.